Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanku da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan littafi na Nurin Rahman. Da fatan za ku kasance da ni, sannan za ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana liking, ku ajiye comments ɗinku. Da fatan za ku yi sauraro cikin ƙoshin lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ganin Nas ba zai daina kukan banzan da take kira ba ne yasa ta tashi ta bar mishi gun tana ta ruwan bala'i. Shi ma bayan tafiyar Ummin ya miƙe don komawa gida. Ya sa a ransa duk wuya duk rintsi sai ya mai da Nur matarsa, kuma ya yi ma kansa alƙawarin ba da soyayya mai inganci in dai shi ne Nasir. Wani fayau Nur take jin kanta, tabbas igiyoyin na ya Nas da ke kanta ba ƙaramin nauyi ne da su ba. Yau da aka sauke su, ji take kamar an ɗauke mata wani abu mai nauyi a kafaɗa. Ta ji daɗi sosai tunda Baba Alhaji ya goya mata baya, bai mata dole akan sai ta koma ba, wanda a lokacin ta ƙudiri niyyar bijire masa muddin ya ce sai ta koma gidan Yaya Nas. Kallon yadda take ta murmushi Muhammad Awwal ya ce, "Duk murnar freedom ɗin ne haka, sis?" Murmushi kawai ta yi, da ita kaɗai ta sanya take ji a lokacin. Finally Allah ya yi mata damuwarta tunda da ya raba ta da Yaya Nas. Gyaran murya mami ta yi, ta saka dukkan serious face ɗinta, ta ce, "To Nur, ba wai dan kin ga abin nan ya faru ba kuma kice za ki samu damar raina Nasiru. A'a, ba zan lamunta ba. Ko da babu aure tsakanin ku, to girmamawar da kike ma yayanki ita zaki masa." Dan shagwaɓe fuska ta ce, "Mami, kin san ni kuma kin san irin tarbiyyar da kika min. Insha Allah ba zan taɓa raina ya Nas ba saboda abin da ya faru." Taɓa baki Muhammad Awal ya ce, "Bare ma ni ban ga abin girmamawa a gunsa ba." Bugun mami ta kai masa da maficin da ke hannunta. "Tashi ka ba mu guri." Dariya ya tashi ya bar falon yana cewa, "Mami, mene na duka? Duk da irin cuɗa miki ɗaya da yayi, amma kina zaɓen sa sama da ni ko? It's okay, ba komai." Murmushi mami ta yi, tabbas ba ta ƙin Nasiru, halayyarsa ce ba ta so, amma duk da abin da ya faru ko ɗaya bata ji matsayinsa a zuciyarta ya sauya ba. Amma abu ɗaya ta yarda da shi shine ba za ta yarda da ci gaban aurensa da ‘yarta ba, kowa Allah ya bashi daidai shi. Nur bata koma makaranta ba sai da aka yi sati da rabuwarta da Nasir. Yau Monday ta shirya don zuwa makaranta. Fushi take da Kudaisa wadda tunda wancan satin can ya kama bata kira ta ba, ta ji menene ya hana ta zuwa makaranta. Tunda ya shiga cikin harabar makarantar ta ga kamar ana kallonta. Ci gaba da ta yi tafiya don isa department ɗinsu. "Ki yi sauri, kin tsaya kamar wadda kwai ya fashewa a ciki, an kin tare hanya kamar naki ne ke kaɗai." Juyawa ta yi don jin muryar Fayaz a ɗaya da ke kanta. Matsa masa ta yi alamun ya wuce. Kin wucewa ya tsaya yana kallon ta cikin ido wanda ya fara having effects a kanta. "Sir Fayaz, na matsa ka wuce." "Baki ji ke kam, na ce ki daina kira na sir amma baki ji." "Sir, me yasa ba zan ce maka sir ba? Kai fa malami na ne. To wani alaka ne ke tsakaninmu da za ta saka na ringa kiranka da Fayaz kawai?" Side smirk yayi ya ce, "Amma ai baki kiran Muhammadu Awwal sir ko? Sir, please, I'm getting late, ko na wuce din?" Ta faɗa tana ƙara tsuke fuska. Dan jan hancin sa yayi ya ce, "It's okay, idan kika yi late tare kuka yi ke da malamin da zai ɗauke ku lecture." Tana ƙoƙarin magana muryar Nas ta kana ta. "Lallai Nur, kin bani mamaki. Ashe saboda wannan kika ƙi yarda ki koma ma auren mu? Ki sani Nur, wanda ka sani yafi wanda zaka sani nan gaba. Wanda kika san halayyarsa akan wanda baki sani ba kwata kwata. Are you blind? Kallo ɗaya zaki yi masa kisan cewa fuck boy ne." Bata tanka sa ba, ta yi gaba dan tana ganin kulashin ma ba shi da amfani. Kallon sa Fayaz yayi kafin yayi yar dariya ya ce, "Ashe kun rabu. Been week already, na sha ganin ka cikin makarantar nan, ashe biko kake zuwa. Wannan ne best news da na tsinta cikin safiyar yau. Gaskiya ka cancanci kyauta, me zan baka na ji daɗi?" Wani tsaki na sai saka ya ce, "Ban sani ba, dama na san kai ne kake hure mata kunne. Dama na sani, jikina ya daɗe yana bani cewa kai da Nur kuna cin amana ta, ashe ba kuskure na yi ba. Da aure na kake neman ta. To ka sani Nur tawa ce ni kaɗai. Yadda na fara saninta ni zan ƙare a saninta, amma ba wani banza ba. Ka rubuta ka ajiye, sai na mayar da Nur ɗakinta. Kuma na kana kallo da kai da duk wani wanda baya so za ta koma ɗakina." Fu ya wuce ya bar Fayaz da farin cikin da bai san dalilin saukarsa ba. Zai mata farin ciki idan ta rabu da Nas for sure, amma wannan da yake ya wuce misali. Ya daɗe bai ji shi a farin ciki irin wannan ba. Lecture ɗin da ya karɓa ma Umma ya tafi domin ya yi cikin farin ciki. Cikin nutsuwa yake ba su lecture ɗin kamar ba shi da wani abu a gabansa face ilimin da yake ba su. Fayaz kenan, mutum ne shi da yake ba wa kowane abu muhimmanci. Idan yana ba wa ɗalibai karatu baya ɗauko wani tunani ya saka a ransa face wannan karatun da yake gabansa.
Kamar an ce masa ya ɗaga kansa, ya hango Udaisa da Nur suna surutu ƙasa-ƙasa. Iye kamar bai gansu ba, amma ganin sun ƙi bari ya sa ya ce, "Hey Ninja, ke da friend ɗinki ku tashi ku fita." Lokaci guda ajin ya ɗauke da dariya, dariyar ɗaliban saboda sunan da ya kira Nur da shi na Ninja. Ranta ya ɓaci, don haka ta tashi cikin fushi ta bar ajin. Mara mata baya Udaisa ta yi ita ma tana tururin fushin brother yana da wulaƙanci. Zama suka yi a wajen ajin, kasancewar yana fita wani lecturer ɗin zai za a yi. Dafa Udaisa ta yi, "Look sweetie, forget about Fayaz. Mai ya hana ki zuwa makaranta throughout last week? And an yi test fa har guda biyu. Allah da ya sa na je na miki reporting." Ba za ki gane ba. Na gode, zan je na yi. And ai na yi fushi da ke, ko ki kira ki ji lafiya na ƙalau. Dan tsaki Udaisa ta yi, "Bari, kar ki tuno min da abin baƙin ciki. Brother Fayaz ne fa ya ƙwace wayana daga kawai na yi wani baƙo, wai sai aka fara cewa ɗan iska ne. And Umma ta biye masa, shine bai karɓe wayana. And babe, baki ga guy ɗin ba, very hot." Murmushi Nur ta yi, "Ke ba kina da fitina, ga mijin aure a gida amma kike ganin na waje." Dan shiru Udaisa ta yi alamun tunani kafin ta ce, "Wait, wai kina nufin brother Fayaz?" Wata dariya ta saka, "You are not okay. I won't even give it a second thought. Aka aura min brother Fayaz dan ba za mu na yi kamar mu kashe kanmu. Ki barin dai na samu ɗan cawawas a waje ya fi min. Yanzu mazan nan da ba amana su tuburbuɗe maka. I'm sorry, ba dan na fama miki wani ciwo na faɗa ba." Ɗan dariya ta yi ta ce, "It's okay fa, ni ma Allah ya yaye min." Labarin abin da ya faru ta bara bata har ƙarshe. Rike baki Udaisa ta yi ta ce, "Just the gods. Guy ɗin nan yana da liver da yawa, wato shi da sakin ki yayi ba, shi ba sakin ki yayi ba, it was just a game." Dariya ta saka kafin kuma ta ce, "I'm serious, ba wai abu ne yake ba ni abu ne yake bani dariya ba, kawai ina ma ƙoƙarin sa dariya ne. And trust me, na ji miki daɗi sosai wallahi. I'm very happy for you. Allah ya raba ki da Nas ɗin nan, wallahi kwata kwata ba mijin aure ba ne ba. Allah da ya ƙara tsarewa." Amin. To ni yanzu ma babu batun aure ko dating or whatsoever a rayuwa na, karatu na shine main goal ɗina yanzu. Ina bayan ki. Basu bar fitarsa ba bayan an ƙara lecture ɗin sai hayaniyar ɗalibai, wanda shi ya tabbatar musu cewa ya fita ɗin. Suna tashi Sagarik ya shiga, don haka kai tsaye suka koma ajin don ɗaukar next lecture tunda ba su samu damar jin ta Fayaz ba. Sai 4 suka gama lectures. Udaisa ce ta tafi raka ta gurin malaman da ta yi missing test ɗin su, a ciki kuwa har da Umma. "Yau mun fara zuwa gun Umma tukunna. Ai ko ba Umma ta yi test ɗin nan ba, Fayaz ne, kuma shi zai miki make up." "Fayaz kuma?" Ɓata rai Nur ta yi, "Gaskiya na haƙura." Kallanta Udaisa ta ce, "You are not okay. 30 marks ban sanya zaki haɗa su ba. Menene damuwarki da shi? Just yayi miki test ɗin da baki yi ba shine damuwa? Come on, my friend." Kamar jela haka ta bi Udaisa office ɗin nasa. Knocking suka yi, ya ce su shigo. Zaune suka ga wata yarinya yar final year mai suna Shona. Yar kwalliya, kowa ya santa in dai Shona ce. Sai wani kwainani take masa, shi kuma gaba ɗaya hankalinsa ma baya kanta. Complaint ɗin da ta kawo masa na bata ga test ɗinta ba yake dubawa. Kallon ta yi fuska ba wasa ya ce, "Baki rubuta test ɗin nan ba, amma saboda kin ce kin yi submitting kuma har da class captain ɗinki ya ce kin yi ɗin, shi yasa zan miki wani. Ki zo gobe around 9 ki yi wani." Da wani iya yi ta amsa da to, wanda sai da ya sa Nur da Udaisa suka kalli juna suna ɓoye dariyarsu. Kallon shi ya maida kansu bayan Shona ta fita ya ce, "Yes, what's the complaint and wane yake da shi?" "It's me, sir," Nur ta bashi amsa tana mamakin mood swings ɗinsa. Okay, ɗaya okay. Ɗayar fa, mene complaint ɗin nata?" Da takaici Udaisa ta ce, "Brother, ka san farko ta na yi." Bai ɗago ba ya ce, "Okay, get out, tunda ba wani abu mai muhimmanci ne ya kawo ki ba." Ba da kuma ce masa komai ba ta fice a office ɗin tana jin haushinsa, idan wulakanci ne to nan ya fi kauri, an wallahi sai ya bata wayarta. Aikin banza. Ehen, ina sauraren ki. Sada ma test ne da aka yi ban samu na yi ba saboda ban zo makaranta ba, amma Udaisa ta yi min reporting. Wai? Na'am, ta faɗa tana kallon shi don bata gane me wai ɗin take nufi ba. Jin ta yi shiru ne ya sa ya ajiye rubutun da yake, ya ɗago yana kallon ta cikin idanunsa, a hannunsa kuma yana twirling biron da yake rubutun. Hala baki da aikin yi ne? As you can see, ni ina da shi. Ba za ki buɗe baki ki yi magana ba, za ki iya bani guri idan kin ga hakan ba za ki iya ba. Wani haushinsa ta ji ya cika ta fal, ba don kar ta yi asarar marks ba to da ta haƙura da rubuta test ɗin baki ɗaya. Cije leɓe ta yi ta ce, "Udaisa ta yi min reporting ban samu zuwa wancan week ɗin ba saboda wani uzuri mai ƙarfi da ya hana ni zuwa." Shi uzurin ba shi da suna? Ya sake tambayar ta idanunsa a kanta. Shi idanun shi a kanta.
Abin yana yi mishi daɗi ganin yadda take ta wani duburburcewa. "Eh sir, personal abu ne ya hana ni zuwa, amma please sir, ka taimaka ka yi min test ɗin can." "Menene personal abin da ya hana ki zuwa? Ko saboda kin rabu da mijinki ne kika kwanta cuta?" Shiru ta mishi, bata ce mishi komai ba, dan bata san me za ta ce masa ba idan ta yi magana, dan ta kosa ma ta bar ofis saboda irin kallon da yake mata ba ƙaramin tasiri yake a kanta ba. "Zauna ki yaga paper da pen." Ba musu da zauna akan cushion ta ɗauko abin da ya umarce ta da ta ɗauko ɗin. Question masu wuya ya bata don ya gwada ƙarfin kwakwalwarta. Sanin da gayya ya mata hakan ya sa ta yi dariya ƙasa ƙasa. Abu ɗaya da bai sani ba shine ba zaman banza ta yi a gida ba, ta yi karatu daidai gwargwado. Bata ɗauki minti 10 ba ta gama amsa questions ɗin bayan waɗanda ya bata. Mayar da pen ɗin nata ta yi, ta saka wayarta a jaka, sannan ta tashi ta miƙa masa takardar. Kallon ta yi ganin ta saki niƙab ɗin da ke fuskanta. Dan murmushi yayi da yayi realize ashe fa a idda take. Hijab ɗinta babba har ƙasa, ga fuskar ta fayo babu ko da kwalli. Ya kula ba son wani dogon surutu take so da shi ba, don haka ya kamata a ce yayi respecting haka. Bata sake ce masa komai ba, hakan shi ma bai ce mata komai ɗin ba, ta fice a office ɗin. Bayan an mata ɗaya test ɗin ne Ulaisa ta ajiye ta gida. Bayan ta cire kayanta ne ta yi wanka, ta yi sallah, sannan ta zauna cin favorite shinkafa da waken da mami ta ajiye mata. Da gudu Mahnas ta shigo ɗakin tana kwala mata kira lokacin da tana ƙoƙarin kai spoon ɗin abincin bakinta. Da sauri ta tashi tana tambayar lafiya dan ta tsorata. Dariya ta yi ta ce, "Kai Didi, ya such a scary cat. Daga shigowa zaki wani tsorata? To Baba Alhaji ne da Abba suke kiranki." Tsaki ta yi ta ce, "Wallahi ba za ki taɓa nutsuwa ba. In ban da shirme da girman ki, amma ba za ki daina shigowa guri da gudu ba." Tsaki ta ɗauki hijab ɗinta don zuwa amsa kiran iyayen nata. A zaune ta tarar da su suna magana da ta shafi kasuwancin su, amma shigarta ta katse su. Zama ta yi cikin nutsuwa ta gaishe su, sannan ta ce, "Dama Mahanas ta ce kuna kira na." "Eh," cewan Abba, "akan maganar iddan ki ne. Sati ɗaya kenan, sannan idan ta zo da sauƙi babu shigar ciki. To shi hukuncin idda kin san yadda yake, amma ina son na sake tunatar da ke. Mace mai idda ana so ta zamo asirtacce har ta gama iddanta, amma ga wanda mijinta ya mutu ko kuma wanda mijinta ya sake ta, kuma ana so ta yi iddanta ne a cikin gidan mijinta. Amma za ta iya barin gidan mijin nata idan akwai abubuwa kamar haka: idan har gidan na haya ne kuma ba ta da kuɗin cikawa, ko rayuwarka tana cikin wani haɗari, ko dukiyarka ko mutuncinka, idan darajarka za ta taɓu, ko tana zaune da wanda zai cutar da ita, ko idan tana tsoron gidan da take yin iddar a ciki da sauransu, to ya halarta ta fita daga gidan ta yi iddarta a wani gurin. Sannan ba a yarda ba mai idda ta saka kwalliya ba ko turare. Idan larura ta kama, ko ta ciwon kai ko ta wani abu da za ta saka wani oil a kanta, za ta iya sawa, amma ya zama ba mai kamshi ba. Idan akwai damuwar eye balms, za ta iya sawa da daddare ta goge da safe. Sai wajen kaya, she is allowed to wear silken. Sai ɓangaren wato zuwa makaranta, idan uzuri ya kama mai idda wadda yake uzuri babba, za ta iya fita, amma fa babu uzurin biki ko wani functions ko wani meetings, amma an yarje mata zuwa neman ilimi, amma fa ta sani dole sai ta kiyaye sharɗan idda. Akwai hadisi ingantacce an rawaito daga Jabir. Antinsa aurenta ya mutu, sai ta fita tsinkar dabino, sai wani ya mata magana akan ta fito lokacin iddarta, wanda hakan ba daidai ba ne ba. Sai ta je gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce mata za ta iya zuwa tsinkan dabinanta saboda maybe za ta yi sadaka ne ko wani abin kirki, amma sai dai ta fita a bisa cika shari'a ta Musulunci, wanda shine saka hijab, guje sa turare da kwalliya da sauransu. Allah knows best. So ki yi iddan ki cikin gidanku, sannan za ki je makaranta saboda ta kama, amma ki ji tsoron Allah. "Na gode Abba, sannan insha Allah zan kiyaye duk abin da ka faɗa min na kiyaye." "Yauwa, Allah ya miki albarka, Allah ya inganta rayuwarki, insha Allah ba za ki taɓa taɓewa ba." Kallon Baba Alhaji ta yi ko zai ce mata wani abu, amma sai ya ce, "Tashi ki je, komai da nake son faɗa miki abbanki ya riga ya faɗa miki, sai a kiyaye." Tashi ta yi ta fita daga falon Baba Alhaji tana jin daɗi za ta iya zuwa makaranta. Dan dama tunanin da take ta yi kenan, kar a ce ta daina zuwa sai ta gama idda. Da kuwa ta tsine wa Yaya Nas da ya ja mata wannan abin, duk da cewa it's worth it. Ɗaki ta koma don ci gaba da cin abincinta, amma ga mamakinta sai ganin Yaya Nas ta zaune gaban abincin da ta fara ci ya ma kusa cinyewa. Wani bakin takaici ne ya kama ta don last abincin kenan, amma ba ma wannan ba, ta ina ya shigo mata ɗaki? Jiya ta yi za ta fice a ɗakin da zafin nama ya kamo ta ya tura ƙofar ɗakin.
Ɓata rai ta yi sosai don ta ga alamun idan bata yi da gaske ba zai ci gaba da bibiyar ta ne. Menene hakan da ka wani riƙe ni ka tura ɗaki? Ya Nas, please ka bar ni mu ƙarasa da sauran mutuncinka na yan uwantaka da nake da sauransa. Kar ka sake shigar min ɗaki saboda yanzu ni ba muharramar ka bace. Dariya ya irin ta takaici. Lalle Manur, ki kalle ni, ki kalli ƙwayar ido na. Ni kike faɗa ma magana haka, kike faɗa min ni ba muharramin ki ba ne? Nur, kar ki manta ni fa mijinki ne. Da sauri ta gyara masa, a da kai mijina ne, amma a da. Amma yanzu yan uwantaka ce kawai ke tsakanina da kai. Dan Allah ka sa hakan a cikin ranka, zai fi mana sauƙi baki ɗaya. Dariya ya kuma yi wadda ta fi ta farko ya ce, Nur, Nur, kar ki manta ni na fara sanin ki a ƴa mace. Ni ne na buɗe ki a leda sabuwa fes. Sannan babu wanda zai faɗa min zumar ki, so it's best mu koma auren mu asirin mu a rufe. Kar a je na yi abin da bai kamata ba. Bincike hannunta ta yi daga riƙon da ya mata ta ce, idan ka fasa yanas baka tsoron Allah, idan ka fasa abin da bai kamata ba, menene za ka yi yanzu ka ban mamaki? Sannan magana da kake cewa kai ka fara sani na, sai aka yi menene? Wannan ai ba a kai na faru ba, ba kuma a kai na ƙaru ba. Alhamdulillah ba zina je na yi ba ko a lokacin da aurenka a kai na, so do your worst. Amma wannan ɗaya nake so na maka shine ka fita hanya na, sannan ka zo ka yi saurin barin ɗakin nan. Wallahi idan kuma ba haka ba, Abba yana cikin gidan nan, sannan idan ya san kana cikin ɗaki na, ka fi kowa sanin mene zai faru. So get out. Bango ya kai ta yayi mata rumfa. Shafa gefen gashin ta yi sannan ya yi smirking ya ce, baby, zan tafi amma keep this in mind, zan dawo. Sannan wannan gayan da yake manne miki kamar cingom, yayi ya gama, ni Nas ban taɓa faɗuwa ba, it's either na yi winning ko kowa ya rasa. Ki sa wannan a ranki, ke Nur baki da miji a duniya da ya wuce ni Nasir Umar Dala. Yawun bakinta ta haɗo ta watsa masa a fuska. Dukan ginin bayan ta yi wanda sai da ta firgita kafin ya sa hannunsa ya goge miyan ya mayar bakinsa, sannan ya juya ya fita a ɗakin yana dariya. Yau ƙazaman banza. Allah ya sa mami ta kama sa ko ya ci karo da Abba a hanya ya ci masa ƙaniya. Nonsense, ya zo ya cinye min abinci, ga yunwa na damuna. Manas ta fara kwalawa kira, wannan karin ba da gudun da ta saba shigowa ta shigo ɗakin ba, wanda ya sa Nur cewa yau ba a shigo da gudun haukan ba. Da Allah dafa min noodles biyu, ki sa min sardine ɗaya a ciki, amma kar ki soya min kwai. Dan ki ɗan sa min soy sauce in zaki dafa. An kar da sauri Mahanas ta karasa, kar ta dafe sosai, taste ɗinki har yanzu dai bai sake ba. Amma Didi, na tambaye ki, yanzu fa kika gama cin shinkafar nan fa, an na san a yanayin cikin ki ta ishe ki. Banzan kallo ta watsa mata cike da masifar cinye mata shinkafar da ita ce, idan zaki wuce ki wuce, bana son munafurci. Bata kuma ce mata komai ba ta fice, tana tunanin maybe Baba Alhaji da Abba ne suka faɗa mata wani abu da bai mata daɗi ba. Da haka ta mai da hankalinta kan abin da ta sata. Tana tsaka da cin noodles ɗin da Manas ta kawo mata, Farhana ta shigo ɗakin da sallama ɗauke bakinta. Amma ganin noodles ɗin ya sa ta ma kasa ƙarasa sallamar, ta taho da gudunta tana faɗin, tamu ta samu, dama dai ina son da wanki. Janye plate ɗin gefe ta yi ta ce, to ba ma ni na dafa ba, Mahanas ce, na rasa me yasa ke da yayanki ba za ku barin na yi ƙiba ba. Zama Farhana ta yi ta ce, ni da yayana, kina nufin Nas ya zo nan ne? A'a, ta ce mata, don dama suɓutar baki yasa ta ce ita da yayanta. Zama ta yi kusa da ita ta ce, Nur, na san ya Nas bai kyauta ba, sannan ko ni ce zan yi hauka sosai na tashin hankali. Amma Nur, sati kawai amma yaya Nas ya gane kuransa, baki gani ba? Bai kamata ki bashi second chance ba. I mean, you are young, baki tunanin yayi kusa ki zama bazawara? Na sani cewa I'm sounding selfish, amma ni gani nake idan kika bashi chance zai gyara. Yana son ki sosai, an sai da abin nan ya faru ya realizing. Dariya Nur ta saka. Kin san me kike faɗa kuwa? Ni na koma gidan ya Nasir, amma akan me? Look Farhana, I'm sorry, na san magana na zai iya miki zafi, amma ni nan da kika gani bana son ya Nasir. Ba zan kuma iya ƙara zaman aure da shi ba ko da kaɗan ne. Trust me, it wasn't funny. Ya Nas is a drunkard, sannan 'yan iska yake kawo min gida, ciki har da girlfriend. Ya Nas bana laifi kaɗan sai ya yi min mugun duka. Duka mai sunan duka kamar ya samu jaka. Amma buwa babu wanda nake faɗawa, sannan yanzu na sami yanci sai a ce na koma? A'a, ba zai yiwu ba. Shiru Farhana ta yi tana jinjina abin, tabbas ta so kanta, amma ya za ta yi, babu abin da ya kai jini. Tura mata plate ɗin noodles ɗin Nur ta yi ta ce, na san idan baki ci ba za ki iya haɗiyar zuciya ki maɗe, and na san baki son mutuwa yanzu sai kin auri yayana, 'cause I smell rat. A tare suka saka dariya. To masu sauraro, ku kasance tare da ni a kashi na 10.